A yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Sharif Salisu, shugaban cibiyar Salama Islamic Medicine da ke nan garin Kano, unguwar Ɗorayi Babba. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, mun saba taimakawa yan uwa akan matsalolin jinnu da kullewa harkokin rayuwa da abubuwa na lamarin aure. Wasu sun yi aure zama ya gagara, a wasu kuma suna so su yi auren abin yaƙi, ba san kuma dalili ba, manemi ya zo ya juya ba a samu natija ba, da kuma matsaloli na sammu da muke warwarewa cikin izinin Allah, da kuma abubuwa na jinnu da suke damun mutane yan uwa. To alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, wannan shine ayyukan da muke yi. Mun kuma samu nambobin yabo daga kungiyoyi da dama na faɗin ƙasar nan da ma wasu ƙasashen akan abubuwan da muke bayarwa na gudunmuwa na taimako da izinin Allah. Wanda ya sa muka zo mu sake isar muku da sako, wato muna samun complain daga wurin mutane na magunguna. Wani zai ce yana buƙatar warwarewar harkokin rayuwa, amma kuma bai da kuɗin da zai bayar a masa addu'a, a sayi abubuwan kayan aiki a masa addu'a. To alhamdulillah, sai muka ga ya za a yi mu taimaki al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai muka zo muku da wannan sabulu. Wannan sabulu, yan uwa, sunan shi Alfatihi. A ƙwarai da gaske, duk mutumin da yake son harkar buɗin kasuwa, in dai yayi wanka da wannan, yana wanka da wannan sabulu, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam za a samu natija. Wannan bayanin wani abin sai kun same mu kai tsaye ko kuma mun yi waya da ku. Abu na gaba shine, yan uwa, akwai wannan raddul a'da'i. Dukkanin wani makiri ko wani maƙiyi da ya sa ka a gaba, in Allah ya yarda, in kana wannan hayakin a gidanka ko a jikinka, matsalar da duk yayi maka za ta koma kansa. Kuma ko da wani abu ne, wannan hayakin ma sunansa ruqiya a cikin gidanka. Saboda haka yan uwa, wannan mujarrabun ne, yan uwa sun gwada sun ga fa'idarsa. Sannan abu na gaba, akwai maganin ulcer sahihi wanda in an sha warkewa ake yi. Wannan shine al'afuwa, maganin ulcer sahihi wanda in aka sha warkewa ake yi. Saboda haka yan uwa, wannan shine abin da muka zo muku da shi, kusan in ce sabo. Wanda kuma suke nesa za su iya tuntuɓar mu a nambobin mu na waya da za mu saka a ƙasan wannan bidiyo insha Allah, ko su yi mana WhatsApp, duka za mu saurare su. Kuma su ma branch ɗin mu, ofisoshin mu za su zo kusa da su ba daɗewa in Allah ya yarda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Akwai Allah. Wata rana mu ne, wata ran ba mu ba ne ba. In ka ɗaukan kawa ne, wata ran ba kai ba ne ba. Kin yi zabuwa a gaza ne, ba zanen yaudarawa. Komai kar kai mugunta, duniya ba gurin zama ba. Karka yi rainin waninka, baiwa ta sa za ka duba. Wa karramna in ji Allah, bani Adamu ba da wai ba. Kowa da jarrabarsa tabbas, wani tasa ba za a so ba. Kowa da ƙaddararsa tabbas, wata ƙaddarar ba kaɗan ba. Tunani in yi kushewa.
To wallahi tallahi bari ki ji in gaya miki, an yi walƙiya na ganki tangararan a rana. Kuma bari ki ji in gaya miki, wallahi wallahi tallahi baki isa ki ci gaba a rayuwarki ba. Aikin banza, aikin wofi kawai.
Ka yi haƙuri. Hasbunallahu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato gaskiya kina ban mamaki, ko kuɗi ba su kai ki yawo ba. Gashi dai karatu ne ya kawo ki garin nan, amma ba kya wannan gari yau, gobe ba kya wannan gari. Wai ke yaushe zaki tattara hankalinki waje guda?
Kaga ai duk da yawace yawacen nawa, amma ban taɓa samun kari over ba tun da nake.
Ai ni ma na ga alama.
Na ga alama. Fatan da nake dai kawai Allah ya sa ɗan lokacin nawa ba wasu ne suke morarsa ba.
A'a, ka ji magana. A baran kai daɗe, ka ce dai ɗan kishin naka ne ya motsa.
Don banda abinki aikin cancanci a kishi da ke.
A ƙwarai na cancanta.
Kaga a'a. Morning Sadi. Ya aka yi lafiya?
Ranka daɗe, ai na ga ka tura min wasu kuɗi ne.
Oh, sorry, na manta ba da na tura ban kira ka ba. Ka ɗau 10,000 ka riƙe, 5,000 kuma ka ba Michael. Saboda na lura kai ka fi shi aiki sosai.
Godiya muke sa. Allah ya ba sifi.
Amin, amin. Ah, Sadi. Da Allah barin bashi, zan dan bashi sako wajen DPO ɗinsu. Barin baka sako wajen DPO ɗin. Eh, minti ɗaya da Allah.
Ba matsala.
Sadi, me kake so ka gaya min?
Akwai gagarin matsala sa. Hajiya, na yi bincike mai tsauri a kanta. Lauya ce a shi.
A aikin da kuka je Abuja ne ka gane lauya ce ko a nan? Sadi,
Sa.
na daɗe ina sa idanu a kanku. Duk wani shiga da ficen ku a tafin hannuna kuke. Kar ka ɗauke ni ba gidajen ɗan sanda. Kar ka ɗauke ni ɗan sandan da bai san abin da yake ba. An gaya maka a banza nake samun ƙarin girma a aikin ɗan sanda? Abin da nake so kawai ka je ka ci gaba da sha'aninka, ni ma zan ci gaba da nawa. Wow, sorry fa.
A kar ka ji ka damu.
Wato yaro yaro ne, yaro bai san wuta ba sai ya taka ta.
Ban gane ba.
Wani mutum ne muka yi masa aiki. To kuma sai yake nema ya raina mana hankali, ya maida mu kamar wasu karnukan farautarsa. To shi yasa na sa aka tsare shi har sai abin da hali ya yi.
Hakan da kai shine daidai.
Kin ga yau sai mu sha sha'aninmu. Kamata ya a ce yau muna tare throughout. Wani waje ke ganin ya kamata mu dan canza don mu samu mu dan ci abinci?
Amma ka san ai zai yi wahala saboda na gaya maka yau 'yan gidanmu gabaki ɗaya za su zo gidana.
Ah, haka ne fa, na manta. Amma kuma sai dai abin ya zo akan gaba. Kin ga kenan sai su tsare miki gidanki kafin ke kuma a ga halin da ya yi.
Ban gane halin da ya yi ba.
Saboda zan tsare ki a station.
Kaman yaya za ka ɗaure ni? Kaman yaya? Kaman yaya?
You are under arrest, Barista Zubaida.
Ya zo ko?
Waye?
Shi ne ya shigo gidan nan ko?
Wane ne? Tsaya nutsu, wane ne? Wanda ya shigo nan gidan. Halakin yi wani mafarki mara kyau ko? Shi yasa koyaushe nake gaya miki in za ki kwanta ki dinga yin addu'a. Addu'a kariya ce daga dukkan wani abin ki.
Ni ma ban yi tunanin baccin zai ɗauke ni ba ne, na bari in baccin ya zo sai in yi addu'a.
To ai yanzu in za ki sake kwanciya sai ki ƙoƙari ki yi addu'a.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ah, alaikum salam.
Abokina. Ai da ka kira ni, ni na ta wasu manyan kuɗaɗe ne suka samu. Zan zo in taya ka lissafi. Amma bisa dukkan alamu da na ga yanayinka akwai matsala.
Matsala. Babban matsala ma ko wallahi.
Subhanallah. Me yake faruwa?
Ai ni ban ma san ta ina zan fara ba. Amma Binta ta yi taking ɗina by surprise. Ban taɓa expecting haka daga gurinta ba. To ina tunanin cewa mostly mata suna da ƙaramin tunani, za su iya aikata komai. Amma abin nan ya jijjiga ni sosai.
Me ta yi maka?
Can you imagine, Binta ta cire mahaifa wai don kada ta haihu da ni? Ta cire mahaifarta ba don kar ta haihu da ni. Kai.
Magana gaskiya abokina, magana ce na ji ta kwatsam. Saboda labarin bai yi daidai da lissafi ba. Babu yadda za a yi Binta ta cire mahaifarta don kawai ba ta so ta haihu da kai. Ni ina ganin idan ma ba ta so ta haihu, fulanin za ta yi. To amma ba zan katsi hanzarinka ba. Ban san da wace hujja ka dogara ba.
To ai ni ma daga farko ban yadda ba. Ina ta tunani, amma bisa bincike da na yi cikin wayarta da takardu da ta aji, na tabbatar da hakan. Binta ta ci mutunci na tare da duk wata ƙauna da na nuna mata, ta yi mata karan tsaye.
Dakata abokina, ka kira ni ne ka bani labari ko in baka shawara?
Ba zan iya tantance ko guda ɗaya ba Mashkur. Because kaina ya kulle wallahi tallahi, ko baccin kirki ba na iya samu. I don't even know what to do wallahi.
Magana da gaskiya, kada ka zama butulu. Ina nufin kada ka rabu da Binta. Domin idan hakan ta kasance, ba kai ne ko ita za ku cutu ba. Halaccin da aka yi wa juna ne tun daga farko za ku taɓa. Wanda kuma hakkinsa zai iya tarwatsa ku gaba ɗaya. Kai dai ka san yadda aka faro komai har ka mallake ta. Na sani ƙwarai da gaske kana buƙatar ganin 'ya'yanka. Kaga kenan wancan planning ɗin da aka yi na ƙin yin ƙara aure ya tarwatse.
Kana nufin na ƙara yin aure?
Ƙwarai kuwa, hakan ne kaɗai za ka yi ba tare da ka rusa alaƙar da take tsakanin mahaifinku ba.
Ya zan da rubutun littafi mai zan sawa dukkan shafi, alkhairi zan yi asa a ciki ko kuma laifi. Dama a ce ba zan mutu ba, dama ba za a tashi kiyama ba.
Akwai Allah, ni ba zan ci amana ba.
Umma. Na ce na shirya zan tafi gidan aikin.
To Asiya.
To.
Allah ya tsare ki, ce ina gaida Hajiya.
To za ta ji.
Asiya. Zo nan. Me yake damun ki ne na ganki duk wani iri kamar mara lafiya?
Wallahi Umma, tun da na tashi da safe ne jikina yana mace. Ina ji a raina kamar in na fita gidan nan ba zan iya dawowa ba.
Na gaya miki duk lokacin da kika ji irin wannan yanayi, ki ringa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ki ringa kuma hasbunallahu wa ni'mal wakil. Insha Allah za ki ji kin dawo daidai, kin ji ko?
Haka ne Umma. Amma ni dai abin da nake so kawai ki yafe min.
Dawo, dawo. Ba za ki je gurin aikin ba, zauna kawai, yau ba sai kin je gurin aikin ba.
Kar ki damu Umma. Dama na miki alƙawari insha Allahu zan yi duk abin da kike so, ba zan taɓa saɓa miki ba. Amma ina so ki sani idan dai har lokaci na ne ko na je gurin aikin nan ko ban je ba, ba zai hana ni in mutu ba.
Asiya, na yafe miki duk abin da kika mun tun daga ranar haihuwarki har izuwa yau. Na yafe miki. Kina ji? Asiya, ki riƙe azkar.
In kika fita har ki je inda zaki har ki dawo, ki ci gaba da karanta azkar, insha Allah Allah zai tsare ki, babu abin da zai same ki. Kin ji ko?
Insha Allah.
Insha Allah.
Amin.
Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir.
Ranar 21 ga watan Nuwamba.
Zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda.
Ranar 7 ga watan Disamba.
Zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange, Marhaba Plaza, na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano. A ofishinmu da ke kan titin Zuru, daidai gadar Dangi, SKY Plaza, Bene, hawan farko, shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about three treatment: HIV, ulcer and masturbation. Cibiyar Sassauci ta yi fice gurin magance cututtuka guda uku: HIV, ulcer da kuma istimina'i. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 3 kacal a rabu da cutar.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar istimina'i. Ana amfani da shi cikin sati 2. Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar ulcer. Duk ƙarfin ulcer a jikinka za ka yi amfani da maganin ne cikin sati 2 ka rabu da cutar bi iznillahi. Cibiyar Sassauci tana da rassa kamar haka. A cikin garin Kano muna Zoo Road daidai gidan zoo. A cikin garin Abuja muna Dakwa cikin Saya Plaza. A birnin Lagos muna nan a Alaba Rago daidai PPL. A cikin garin Bauchin Yakubu muna roundabout na CBN. A cikin garin Sokoto muna gidan dare roundabout. A cikin garin Maiduguri muna Giwa Barracks Junction. Al'ummar ƙasar Nijar muna nan a Maradi daidai gidan ruwa. Al'ummar Cote d'Ivoire muna nan a Abidjan. Sa'annan cibiyar Sassauci tana tura saƙon maganinta a ko'ina a faɗin duniya.
Cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ina sauraron ka, me yake tafe da kai?
Mun yi magana da Sha'awa. Ta ce min wai ta kawo maka Asiya.
Wace ce kuma wannan?
Wannan wanda muka yi magana da kai a kanta.
Ok. To idan ta kawo ta akwai wani abu ne?
Ina so ne kawai in tabbatar shin da gasken ta kawo maka ita?
To ta kawo ta. Me ya shafe ka a ciki?
Akwai abin da ya shafe ni. Saboda ba na so in murza gashin bakina a gaban shagirin da na tabbatar da cewar ba zai yi kyau da farin gashi ba.
Kai, Alifuro, ni kake kallo kake faɗa wannan maganar?
Ranka daɗe, idan na bincika na tabbatar da cewar ka lalata rayuwar Asiya, to wallahi yanda ake yaga jarida haka zan yaga rayuwarku kai da Sha'awa.
Tunani in yayi gushewa, hankali ke tallafowa, damuwa ta yi tokarewa, komai yayo tsayawa.
Wato dalilin da yasa na kirawo ki suna da yawa. Ina so mu tattauna da ke kuma ina so ki bani haɗin kai sosai, Asiya. Wato abin da nake so in tambaye ki, asalinku nake so in tambaye ki, ma'ana ku 'yan wane gari ne?
Gaskiya ban sani ba.
Baki fuskanci me na tambaye ki ba ne ko kuma baki gane tambayar da na miki ba ne?
Na fahimce ka. Kawai dai ni na san tun lokacin da na taso na gani tare da babanmu da ummana da ƙanina guda biyu wa'anda Allah ya musu rasuwa. Yanzu kuma daga ni sai ummana muke rayuwa.
Ok. To tambaya ta biyu da nake so na miki, kina gani idan na ce ummanki ta dawo nan gidan ta zauna, kina gani za ta yadda?
Kai, gaskiya ana tunanin zai yi, ba za ta yarda ba.
To idan na zo da sigar cewa ke zan aure ki ba?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Ah.
Sannu da zuwa.
Hajiya.
Na'am.
Ina yini, na gajiya.
Na wuni.
Ya gida, ya ayyuka?
Lafiya alhamdulillah.
Masha Allah. Ko da na san dai kamar baki gane ni ba ko?
Eh, gaskiya na gane ka, ba kai ne likitan da kai min aiki kwanakin baya ba?
Yawwa, shi baki da mantuwa, ni ne kan tabbas. To dama na zo ne don in sanar da ke akan gobe ina buƙatar ganin ki a asibiti domin akwai abin da nake so in duba na lafiyar ki a jikinki.
To ai ni lafiya ta ƙalau.
Na san da haka, amma ba za ki fahimci abin da yake damun ki ba ne. Akwai abin da baki san da shi ba, mu muka sani. Amma ita Asiya bata gaya miki ba ne?
A'a, bata gaya min komai ba.
Hajiya, karki damu. Domin kina rayuwa ne akan siradi. Amma idan muna duba ki akai akai, in Allah yadda babu wani matsala kuma za ki rayu yadda ya kamata.
To shi kenan, insha Allahu zan zo.
Ina Asiya?
Ba ta nan, ta je wurin aiki.
Wato to shikenan, to ba matsala. To Allah ya kai mu, Allah ya kai mu gobe. Sai ki ƙoƙarin zuwa da wuri Allah dan ki samu ki dawo gida. A huta lafiya. Madalla. Ki gaishe da ita.
Kai dai wallahi macuci ne, kuma baka isa ka hana ni abin da ne ni yayi ba. Ai da mata lala ne muku.
Binta, wuka a hannunki? Me zaki da wuka?
Munafiki, ai ni dama na san kai da wannan yarinyar akwai abin da kuke aikata, shi sa na tsaya in ga gudun ruwanku, kuma yau bata isa ta bar gidan nan ba sai dai ƙarshe.
A ke ba zan gaya miki magana ki ji ba?
Ai baka isa ba, wallahi baka isa ba. Kai har ka isa gaya mun magana in ji? Kana da ma bakin magana? Ka ci amana ta sannan ka gaya mun magana?
Okay, tunda baki da mutunci haka kike gani daidai ne. Ki je gida sai na neme ki. Da sai ki je gida sai na neme ki.
Ni zaka ci wani tafi gida saboda wannan yarinyar? Sai ka yi nadamar wannan abu.
Wa alaikum salam. Sannu da.
Ya muka da ke?
Ka ce in koma wajen aikina.
To kin je aikin? Ai baki je ba. Saboda ni magana ta wato ke wato gaba ɗaya magana ta ba ta da wani tasiri a wajen ki ko?
Ba haka ba ne.
Haka ne mana. Kin raina ni. Ni in ce miki ga abin da zaki ke wato sai abin da kika tsara kanki zaki kenan. To bari in gaya miki. Wallahi duk abin da yake ranki in ma mugun wani abu ke tanadi a cikin zuciyarki to ki tattara ki watsar gefe guda. Wannan abu biyu ki tabbata sai sun faru da ki. Abu na farko ya zama wajibi ki koma bakin aikinki. Abu na biyu, batun maganar aure ba gudu ba ja da baya. Au, ni za ki kuka? To ki gama kukan, ki kuma faɗa min dalilin yin kukan naki.
Ba zan iya yin aure ba har ƙarshen rayuwata.
Wayo Allah na!
Malama lafiya? Me faru?
Me mashin? Kana ji? Tsaya tsaya, ni zan sauka na nan zan sauka.
Lafiya?
Ƙarya take yi, tare muke tafiyar mu ɗaya, a wuri ɗaya za mu sauka mu je. Eh, mu je mu je mu je.
Ok, to shikenan.
Kai, Kanya ta nuna.
Salamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya shigo da kai har cikin gidana?
Kin yi mamaki ko?
Na ce me ya kaka gidana?
To, a gurguje ne ba zuwa ne in zauna ba. ‘Yar marainiya ce da aka kai gidan marayu aka wance kalas. Ita ce take neman uwa wadda za ta zame mata jagora a rayuwa. Ni kuma na ga gida bai ƙoshi ba a kai dawa. Tun da mahaifiyar yarinyar nan na raye. Ban ga dalilin da za mu tafi muna neman uwa ta haya ba.
Ban fahimce ka ba.
Sha'awa. Wannan ita ce mahaifiyarki. Ita ce ta yi jifa da ke a gidan marayu saboda ba ta buƙatar zuwanki duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum. Hajiya ga kayan.
Ke, zo nan. Yanzu uban wa ki kawo kaya zai abu zai ci a haka? Wannan kayan murmurin a haka zan ci su? Kin ga yankan da kika yi akuya ce ni da zan ci a haka?
Ki haƙuri Hajiya.
Yar matsiyata kawai haka dama aka iya, ki yi haƙuri.
Gaskiya Hajiya, abin da kike min bana jin daɗi kwata-kwata. Sai ki ringa aibata ni kina faɗa min maganganu masu zafi, me na miki?
Wani kike mun?
Ba haka ba ne ba. Kawai dai ina aiki a ƙarƙashin ki, bai kamata kowace magana ta zo bakin ki ki ringa faɗa min ita ba.
Ni kike gaya wannan magana? Ke har an yi wata ya a duniya da zan faɗa ki tana faɗa ballantana banza bazara irin ki? Wace ce ke da zan faɗa ki faɗa a cikin gidan nan?
Anti, lafiya?
Kamar ya lafiya? Na ce lafiyar gidanku?
Ki yi haƙuri, kin ga ban zo da wuri ba yau, ba mu tashi makara muka yi, ba mu tashi da wuri ba ne.
Dalla ta rufe mun baki. Kuma kawai sai ki shigo mana gida babu sallama, sai ka ce ki shigo gidan waɗanda ba sa sallah.
Anti, da gaske na yi sallama har sau uku baki amsa ba fa.
Dalla ta rufe mun baki. Kin yi sallama sannan kin yi sallama ban amsa ba, kuma kawai sai ki shigo. Kawai sai ki shigo ki zo ki tsaya min a kaina. Ke ma tsaya. Anya ba wani mugun nufi a cikin zuciyarki? Anya ba wani abu da ke nufi na da shi?
To wallahi ni ba abin da yake raina game da ke, ba abin da nake nufin ki da shi.
Dalla ta rufe wannan banzan bakin naki da ya saba da miyar kuka. Ba dai aiki ba ne yau, ban da buƙatar sa, dan Allah tafi. Haba. Ki tafi, na ci ban da buƙatar aiki yau, dole ne? A'a, ai kamar mayya.
An ce ba ta nan.
Waye ce ma bata nan?
Mamarta.
Mamanta. Ka san me? Ungo wannan, ka ce mata Ashiri na gaishe da ita, sannan ta siyo goro da wannan. Ai idan ta san wata, bata san wata ba. Idan ta ƙi yadda da baraji na, to ni kuma zan bi mara ta wannan sigar.
Ta ce ta gode amma ka ba kuɗinka.
Ta gode. Ka san me? Ka koma ka mayar mata, ka ce mata ka fito baka ganni ba kawai. Ka gane? Ka ce baka ganni ba.
Duk yanda zan kwatanta miki confusion da na shiga akan abun nan, ba za ki gane ba.
Ai ko baka kwatanta min ba, kowa ya ji labarin nan dole kansa ya daure tamau. To abin tambayar shine, me yasa ya shiga jikinka? A ranar da kuka haɗu da shi ka taimake shi lokacin da wasu suke ƙoƙarin kashe shi. Da gaske hakan ne ko dai wani sharrin suke ƙullawa saboda ya yi nasara a kanka?
Ba zan yi zargin wai ko sun yi tracing inda nake bi ba, dalili ba an saba ma bin hanyar ba. Kin gane? Kuma sannan ba na tunanin wani ya san wai hanyar da na saba bi ce ko wani abu. Kin gane? Kuma hasali ma lokacin I was like trying to go to Sabon Gari. Sai na yi deciding kawai bari in je Sallari. Kin gane? So this is really confusing. Abun yana rikirkitar da ni gaskiya.
Kuma dai menene, akwai lauje cikin naɗi. Babu yadda za a ka kuɓutar da mutum ya zauna a gurinka ya kwana da kai, sannan kuma washe gari ku je guri ka neme shi ka rasa.
Wannan fa?
Rahoton da na naɗa ne na Walida, duba ka gani.
Na san cewa wataran zai rushewa, shi zalunci har abada bai ɗorewa. Sharri ɗan aike.
Akwai buƙatar gano wanda ya aikata mata laifin ɗin nan, sai dai kuma ban san ta ina za a gano shi ba.
Na gamsu da hanzarinki. That's very good. Amma wani hanzari ba gudu ba. Anya ba za ki ajiye case ɗin Walida ba sai mun gama da na babanta? Then we forward it. Ina ganin na farko dai ta rasu. Kuma sannan idan aka buɗe case file ɗinta yanzu, za mu fallasa waɗanda ma ba su sani ba za su zo su sani a ciki. Kin gane?
Haka ne SP. Na kula da hakan ne shi yasa ummanta ta ƙi ba da haɗin kai. Amma maganar gano inda yake ba zai zama abu mai wahala ba. Ko yaya ne idan aka bincika za a san wanda ya san inda yake da zama. To amma ta maganar taka zan ɗan jinkirta zuwa wani lokaci kafin a ga abin da hali zai yi.
Kar ki damu. Kuma duk da haka zan taimaka miki wajen taimakon bayan Allah nan. Saboda rashin gata.
Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Littafi ce kaddara muna da ita, kuma lissafi ya yi kaɗan ya gwada da.
To gashi baya nan, ina ga ko ya tafi ne ko? Shikenan, ba damuwa, je ka abinka, an gode.
Haba Shawi, ni da ke ai ba ta ɓaci. Tun da kika kira ni, na san cewar kin sauko ne. Shi yasa ban yi wata wata ba na taso ne.
Matsalar ka guda ɗaya, ka fiye laifi, amma kuma kana da saurin neman gafara.
To ai haka ake son namiji. Idan yayi laifi ya yi ƙoƙarin gano cewar yayi laifin. Sannan sai ya zo ya nemi hanyar da zai dabarar neman a yafe mishi.
Kai dai ka sani, ni ce na nemi ganawa da kai. Ina son in ji ta yanda za a yi Honorable Yakub ya saka min shi a cikin kamfanin nan nawa.
Jarabar duniya. Na lura cewar har yanzu baki gama sanin wane ne Honorable Yakubu ko?
To ai rashin sanin shi ne, shi yasa ma har nake neman ka. Domin kuwa a yanda ka sani, ka san cewa idan da na san wane ne shi, da ba zan neme ka ba.
Wannan haka yake. Amma a halin yanzu a zahirin gaskiya ban san ta yadda za a yi amince da wannan buƙatar taki ba. Duba da yadda yake da hidimomi masu tarin yawan gaske a gaban shi.
Ko da ko a ce na samo maka macen da kake burin ka mallaka?
Ban gane me kike cewa ba.
Ina nufin na samu macen da kake so ka mallaka. Amma kuma sai dai ba zan yi maka kawalcinta ba, domin ni ma ina so in riƙe ta, ta zama min makami wurin yaƙar ku.
Oh, duniya rawar 'yan mata. Wato ni za ki yi wannan kitso da kwarkwatan ko sha'awa?
To ai gaskiya ne, wannan fa rayuwar da muke ciki ban gishiri ne in baka manda. Kaga idan ba ma taimakon juna babu amfanin tarayyar da muke yi kenan.
Eh, kuma fa haka ne. Ba amma ni yanzu dakata. A ina take? Zan iya ganin hotonta?
Kar ka damu, zan nuna maka hotonta, a ƙarshe ma zan haɗa ka da ita, amma kuma sai ka amince da ni ma buƙatar da na kawo maka.
Shikenan, sai a yi mana. Ba wani abu. Yanzu yaushe zaki haɗa mu? Wannan shi ma saurayinki ne kenan?
A'a, ba saurayina ba ne ba. Yaron wani mai gidana ne, ina ganin ya ga motata a waje ne shi yasa ya shigo. Da Allah idan ya ƙara nan gurin, ina so in faɗa masa cewa kai yayana ne. Ka amsa da Allah. Da Allah, Aliyu, ka bani kwana 2, zan neme ka.
Na san ki Shawi. Kasuwar buƙata ce da ki. Idan wani lissafin ya sake zargowa cikin kanki, shikenan za ki manta da ni.
Alifuro, ko da a ce zan manta da komai na rayuwana, banda wannan dal ɗin. Saboda duk duniya yanzu ba ni da wani burin da ya wuce in ga na buɗe wannan kamfanin na sai da motoci na. Kaga zan iya yin komai kenan akan shi.
To ba laifi, zan saurare ki koyaushe.
Akwai Allah, ni ba zan ci amana ba. Akwai Allah.
Ba zan guje wai sabi ba.
Akwai Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Me da ke kuma?
Ce mun tai in dawo gida.
Medicine Santa ta karɓar magungunan Hausa.
Ni Dr. Haidar Abu Anwar, wadda aka yi masa lakabi da Malam ɗan Ghana. Godiya ga Allah, sarkin baiwa da kuma iko. Bincike cikin littattafan magabata don binkito muku ingantattun magunguna waɗanda suka dace da zamani, waɗanda kuma suka dace da matsaloli na al'umma. Muna ƙara godewa Allah Tabaraka wa ta'ala akan wannan cibiya. Bayan magungunan da muka shahara da su waɗanda kuka san su, mun ƙara yin bincike, mun ƙara haɗa muku wani kek, wato wanda yake magance matsaloli da dama a jikin ɗan adam. Wannan kek ɗin shine gonorrhea flusher, haka muka yi masa lakabi. Wannan magani ne da muka haɗa shi da itatuwa masu inganci, sannan kuma yana magance matsaloli da suka shafi matsalar ciwon sanyi kowanne iri, da kuma matsalar ƙanƙancewar gaba, sannan da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da gaba, tare da duk matsalolin da wannan damuwar take haifarwa, tare da ƙara wa namiji kuzari akan matsalar da ta shafi wannan.
Bayan matsalolinmu na mata da malam ya saba magance mana ita, a yau ma ya sake kawo mana wani sabon faket da yake magance matsalar shaye-shaye ta ɓangaren mata ko kuma maza.
Don haka muke kira ga al'ummar da ke fama da matsalar da muka ambata da ma wacce ba mu ambata ba, za ku iya tuntuɓar mu a ofisoshinmu musamman garin Kano kamar haka, ko kuma adireshinmu garin Kaduna kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu a garin Katsina a adireshinmu kamar haka, ko kuma garin Zaria a adireshinmu kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu wato a ƙasar Ghana adireshinmu kamar haka, sannan ku ƙara tuntuɓar mu ɗaya ofishin namu da ke ƙasar Ghana adireshinmu kamar haka. Da wannan nake kira ga al'umma, wannan cibiya ba ta yawo da maganinta a baro ko kuma a kasuwanni, don haka maganinmu ana samun shi ne a iya gurinmu kaɗai, ta hanyar ofisoshinmu ko kuma ta hanyar lambar wayanmu, ko kuma ka tuntuɓe mu a WhatsApp ɗinmu. Sannan muna iya aika saƙonnin magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya gabaki ɗaya.
Sannan kuma malam yana ƙara godiyarsa ga al'ummar da suke turo saƙonnin fatan alkhairi.
Ghana Islamic Medicine Santa ta karɓar magungunan Hausa.
MTech Universal Concept, kamfanin da ake kallo. Duniya ta san su fagen aiki sun zama shan kallo.
Oyoyo. Ah, bismillah Allah. Hajiya Karimatu manyan gari.
Yawa Hajiya Aisha, ai ku ne manyan gari. Tun da na zo gidan nan nake zuba ƙauye ki sani dama na saba. Duk zuwa sai na yi wannan ƙauyenci.
Amma dai zulaya ta kike ko saboda ai gidanki yafi wannan girma.
Zolaya ki kuma? Ai ba magana girman gidan ake ba Hajiya Aisha. Plan da quality ake magana a nan wajen.
MTech kenan, sai ma kin ga sabon gidanmu da muke gina za mu koma ciki. Sai yafi wannan baki mamaki.
A'a, MTech dai da nake yawan ji ana maganar su?
Kwarai kuwa, ai duk Najeriya babu wani kamfanin gine-gine da na yarda da ingancin aikin su sama da MTech.
To amma banda harkar gine-ginen gidaje, ba sa harkar yin gine-ginen kamfani, saboda mai gidana na je na cewa zai gina kamfani kwanan.
To ai ta nan ma suka fi kauri. Ke su fa MTech ɗin nan fa babu abin da aka bar su a baya, su gina gida, su gina kamfani, su gina plazas, duk wani abu da ya shafi gini su aikin su ne. Na tabbatar da cewa idan kika haɗa shi da su ba zai ci yatsa ba. Kuma sai ya min kyauta ta musamman.
Ni momi na shaida suna da ƙwararrun injiniyoyi da suka shahara wajen sanin makamar aiki.
Ku yi hulɗa da kamfanin gine-gine na MTech Universal Concept, sun ƙware ta ɓangaren gina gidaje, plazas, kamfanin duka da dai sauransu. Ina mai tabbatar muku da cewa idan kun yi hulɗa da su ba za ku yi da kun sani ba.
Ƙarƙashin jagorancin injiniya Manir Jega.
KM10 Kalgo Road, Sabon Garin Goro Town, Kebbi State, Abuja. Address, Plot 179, Karsana North District, Abuja.
Ki dawo gida kawai haka ai a'a, ai ruwa baya tsami banza.
Ni fa kawai abin da nake tunani saboda ta ga ban je akan lokaci ba ne sai yasa ta ce in dawo gida.
Anya wannan zai zama hujja Asiya? Ko kuma dai kin mata wani laifin ne?
Wallahi Umma ba abin da na mata, kawai ina zuwa gidan ma da na shiga bacci take yi. Kawai tana tashi ta ce in taho gida. Ko zama ma ban yi ba.
To shikenan. Bari na shirya ni je mu je tare da ke sai in bata haƙuri ko?
A'a, wallahi Umma. Wallahi bata isa mu je mu bata haƙuri ba. Ai idan muka je ma sai su zazzata cewa ba mu da wani gata sai nata. Kuma ni ai ba ma wani laifi na mata ba. Da a ce laifi na mata ma sai mu je mu bata haƙuri. Amma fa ba abin da na mata, kawai fa ta ce fa in taho gida.
A'a. Haka ne kuma? Amma fa kar ki manta irin tagomashin da muka samu daga ɓangarenta.
Na sani Umma, amma kar ki manta ai Allah yana sane da mu. Insha Allah ba za mu rasa yadda za mu yi ba.
To, wallahi saboda irin wannan ne yasa nake so in fara kasuwanci.
Saboda ta hakan ne za mu samu hanyoyi da dama da za mu iya taimakon kanmu da kanmu.
Umma, ai shi kasuwanci sai muna da jari, kuma sai mun san abin da za mu sarrafa wanda mutane za su so.
Ƙwarai da gaske. Haka ne. Na ma tuna ɗazu wani ya zo neman ki.
Nema na kuma? Wane ne to?
To yaron da ya aiko da na tambaye shi waye ya ce min wai ko Ashir ne? Har ma dai ya aiko da kuɗi wai a kawo gashi, na ce a'a ba zan karɓa ba, ya koma masa da shi ba kenan. Kuma yaron ya sake dawowa ya ce da ya je bai gan shi ba ya tafi. Ya dawo min da kuɗi.
Don Allah Umma, kar a taɓa kuɗin shi, kawai mu jira idan ya dawo mu bashi kayansa. Saboda ni yanzu kwata-kwata ma ba wannan ma lissafin a gabana. Kwata-kwata ni baya gabana a irin wannan halin da nake ciki.
Haka ne, domin ni ma ban yi tunanin taɓawa ba. Sai na nemi guri na ajiye. To amma dai magana ta gaskiya Asiya, ki yi haƙuri ki daure ki koma wurin aikin nan. Kin ji? Dan ba mamaki ma ta yi miki talala ne, ta gwada ki ta gani shin kin ma ɗauki aikin naki da muhimmanci?
Umma.
Kin ga Asiya, ki yi abin da na ce. Domin a fuska ba a taɓa gane ɗanɗanon zuma ya fi siga har sai an kai baki. Tashi ki je.
Na san cewa wataran zai rushewa, shi zalunci har abada bai ɗorewa. Sharri ɗan aike ya fi gudun keke, wata rana mata ke gummai shi zai komawa.
Akwai Allah.
Hello SP. Ya gajiya, ya aikin? Na gane. Ka gane ba? Wannan maganan ba ta waya ba ce. Yauwa eh, ya kamata. Ka gane? Yauwa to shikenan. Ba damuwa. Ba damuwa ai.
Haba dai Nabila. Ki ma kin san ai na girma wannan harkar. Ai da ma dai gudunmuwa aka ce in ba da sai in ba da, amma kamar ni a ce in yi ankon wannan yarinyar. Allah ya kiyaye ciw. Kin san me? Ki turo min akan nan ba kawai in sa musu abin da zan iya ba su. Ba wani anko da zan yi. Muguwa, aniyar ki ta bi ki. Haba Nabila, ai mijina ba ma shi da idanun da zai iya kallon wata ballantana ya ce yana son ta. Idan kuma ya kuskuren arowa sai na caccake idan jini ma sai ya daina fita sai ya koma fulawa. Tabɗija, Nabila kenan. Ki a tunanin ki to ina tsoron a kashe ni dai? Ai sai dai ni in kashe duk wacce ta raɓi mijina sai na zama ajalinta. In ya so ni ma sai a kashe ni, kin san shi, kin ga shi kenan ba wan ba ƙanin kowa ya rasa. Tab. Tab. Ke dai sai kin zo. Ke kuma uban waye ya kaki gidana kika wani tsaki ka tsatsare da ido kina kallo na?
Umma na ce ta ce in dawo in baki haƙuri.
Okay. Ita umman ki ta san kin yi laifi, ta san irin taimakon da muke muku. Amma ke ce yar zamani mai ɗaura zani a hannun hagu. Ke baki sani ba ko? To ki koma ki gaya mata ba zan haƙura ba, sai dai idan ita za ta zo nan da kanta. In ta ban haƙurin ya so sai in haƙura.
Gaskiya Hajiya, ni dai ina ganin Umma na ta fi ƙarfin ta zo ta baki haƙuri, baki kai ba.
Me na cikin ce?
Gaskiya Hajiya, abin da kike min bana jin daɗi kwata-kwata. Sai ki ringa aibata ni kina faɗa min maganganu masu zafi, me na miki?
Wani kike mun?
Ba haka ba ne ba. Kawai dai ina aiki a ƙarƙashin ki, bai kamata kowace magana ta zo bakin ki ki ringa faɗa min ita ba.
Ni kika gaya wannan magana? Ke har an yi wata ya a duniya da zan faɗa ki tana faɗa ballantana banza bazara irin ki? Wace ce ke da zan faɗa ki faɗa a cikin gidan nan? Bismillah masha Allah. Na haɗu da ya mara tarbiyya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka. Ya aka yi?
Eh, Abba, dama kuɗi nake so zan.
To ai sai ka ƙarasa. Sarkin bani bani, kai baka da wani aiki kullum sai bani bani. Wai kai aikin da kake, albashin da kake ɗauka, me kake da kuɗin nan ne?
To ai Abba, da yake ka san na fara yin gini ne.
Da Allah saurara da Allah. Kawai da ka ɗan tanadi bulan da bai wuce guda 3,000 ba, shi za ka riƙa fakewa da irin wannan magana? Bari in gaya ma. Labarai nake gani yanzu. Kai baka sauraron labarai ne? Baka san yanayin da al'umma suka shiga ba a ƙasa yanzu? Ko baka san halin da mutane suke ciki ba? Lokacin da gwamnati take mana kuka ba ta da shi, tattalin arzikinta ya kare. To mu dama tuni ma mu namu ya riga ya gama karewa. Amma ku kuna ƴaƴanmu ba ku ko da yaushe ba ku da aiki sai bani, baba bani, baba bani, haba da Allah. Ka yi ƙoƙari ka zama namiji. Ka yi ƙoƙari ko da baka ɗau nauyin wani ba, ko kai kanka ne ka ɗau nauyin kanka. Ka rage min matsala. Ta yanda ni ma sai in ji da abin da yake damuna. Amma da me zan ji?
Shikenan. Kai haƙuri, Allah ya huci zuciyarka.
Ya kamata ku riƙa kanku faɗa. Ka rasa abin da yake damun yaran nan. Wayanzu ƙarƙarin an ba wa kuɗin nan bai wuce ku sai data ba. Shikenan ku ga halin da duniya take ciki.
Allah ya ji ƙanka malam. Allah ya maka rahama. Malam, dan Allah ka ajiye aikin nan. Ba na son yaran nan su da su ganka kana wannan aikin su ce Umma ta sa babansa aiki.
To menene? Dan sun zo sun tarar da ni ina taya ki aiki, menene a ciki? Ai addini ma ya zo mana da magana taimakekeniya tsakanin mata da mijinta. Taimakon juna ne, ba laifi ba ne.
Na sani haka ne, ba laifi ba ne, kuma ina jin daɗin hakan malam. To amma ka san 'ya'yanmu na wannan zamanin yanzu sun ɗauki wani irin girman kai sun ɗora a kansu. Yanzu sai ka ga yarinya ta je gidan miji sai ta harɗa ƙafa ta ce tana jira miji ya mata aiki. Dan ta ga ana yi a gidansu. To daga nan ba a yi ba kuma a samu matsala.
Wannan fa ba wahala zai musu ba. Zuwa za su kafa hujja da an yi magana su ce da mijinsu, ai mu babanmu yana taya babanmu aiki a gida kaza da kaza, shi ma dole ya taya su. Kin ga ku an samu matsala.
To kaga ko dan Allah ka bar wannan aikin malam, kaga fa sun kusa dawowa.
To menene dan sun da Hadiza? Ban ga fa mahalukin da ya isa ya hana ni taya ki aiki ba. Idan bana nan wa zai miki? Wanda su zo ma su gani, idan sun yi magana sai in zaunar da su in musu bayani dalla-dalla kan cewa mutunta juna, son juna da ganin daraja da son ganin cewa matar mutum ta huta shi ke jawo miji ya taya matarsa aiki, amma bai zama dole ba. Yawwa, gwanda ki kwantar da hankalinki, su ma zo.
Shi yasa nake tunanin zuwan wannan rana.
Me kenan?
Ranar auren Asiya da Walida.
Za ki fara ko? Za ki soma abin naki ko?
Ba haka ba ne malam. Ko ma dai ban faɗa ba wannan rana ai tana nan tana zuwa. To kaga kuwa dole ma na tuna ta ina ga ban yi laifi ba.
Ki bar maganan mana. Shikenan. Bari in bar miki gidan. Tunda ba za ki bar wannan maganar ba, bari in bar miki gidan. Idan kika gaji, kika ƙoshi da maganar, sai na dawo miki gidan. Amma ba zan zauna ina jin waɗannan maganganun ba. Ba kya son samu ladan aikin da nake miki ne.
Ka yi haƙuri malam, duk abin bai kai haka ba. Malam, malam ka yi haƙuri ka dawo. Na kasa fahimta ta. Allah ya sa ka huta. Waye? Waye? Kuma na leƙa ban ga kowa ba. Kuma yara ne. Kuma wannan bugun bai yi kama da na yara ba. To, kuma dai waye, Allah ya ji shi mu alkhairi.
Akwai Allah. Akwai Allah.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya ga haka ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya ga haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya ga haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, Ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya ga haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya ga haka ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba. Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata, ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai kare garkuwar jikin ɗan adam. Masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska, ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji, shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki, za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Ungorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Ribado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Cafe. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Jere, na fahimci cewa na kamu da sanki.
Wai kai wanne irin tsinannen mutum ne? Na ce maka ba na so ka fita mana daga gida. Sha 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 kawai.
Shawarar da zan baka guda biyu ita ce ka haƙura da Jalila, ka fitar daga ita daga cikin rayuwarka.
Ta shiga ransa ne da yawa.
Wani irin ta shiga ran shi? Baya cire ta daga cikin ran nashi dole ne?
Balaraba, kina cikin hankalinki kuwa? Idan aka nisanta shi da ita ba lallai ne ya samu lafiya ba.
Ba a buƙatar haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi duk inda take sai na neme ta, kuma sai ta yi nadama abin da ta aikata.
Duk abin da kai mata sai na ruɓanya ma shi sau 10.
Ni ba sau 10 nake so ka ruɓanya min shi ba, ina so ka ruɓanya min shi sau miliyan.
Ni kaina na daɗe ina san Jalila, amma na kasa faɗa mata ne saboda irin cin mutuncin da na ga tana yi wa duk wanda ya ce yana san. Wannan dalilin yasa na haƙura har sai na lura da cewa lokaci yayi.
Wallahi ba za ka taɓa samun soyayyarta ba, zan yanke ka ta kowane hali.
Na ga alamar har yanzu kai shashasha ne, wallahi zan ci maka mutunci.
Me kike takama da shi? Kyau kike takama da shi? Ba ki da shi. Ko ko fari bayan farin ba naki ba ne, tarbiya ko dama ba ki da ita.
Sai na ɗauke ki da mari wallahi. Don la cika ni.
Idan yaya Yusuf zai iya mutuwa don ganin ya rasa ki, ya ke tsammanin ya Abdul zai kasance?
Na tsani soyayya, ba na so ni ma kar a so ni.
Ta yaya za ki aure?
Ni fa ba zan yi aure ba.